Macen da ke shayarwa ta dafa furen zogale, ta tace ta zuba zuma, ta sha kofi ɗaya sau biyu a rana, wato safe da yamma kenan.
Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. A masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV. A cikin shirin namu na yau insha Allahu za mu kawo muku maganin wasu cututtuka da ganyen zogale yake warkar da su. Na farko, ganyen zogale yana maganin ƙwalsa. Ga masu fama da ciwon ƙwalsa, a dafa ganyen zogale a tace, sai a saka zuma a gauraya, a sha kofi ɗaya sau biyu a rana har tsawon kwana 7. Na biyu, maganin ciwon kai. A daka ganyen zogale ko a murtsuka shi a rinƙa shafawa a goshi, za a samu sauƙi da yardar Allah. Na uku, maganin zubar jini. Ga wanda ya yanke misali da reza ko wani ƙarfe ya ji masa ciwo, sai ya daka ɗanyen zogale ya shafa a wajen ciwon, jinin zai tsaya da yardar Allah. Na huɗu, maganin ƙuraje. Ga mai fama da ƙuraje a jiki, ya haɗa garin zogale da man zaitun ya rinƙa shafawa kullum. Na biyar, maganin gyambo. Ana zuba garin zogale a kan ciwo ko gyambo domin samun warkewa. Na shida, maganin hawan jini. A rinƙa barbaɗa garin zogale a cikin abinci ana ci, yana maganin hawan jini da kuma ƙara wa mutum kuzari. Na bakwai, maganin shawara. Ana dafa ganyen zogale tare da jar kanwa 'yar kaɗan, a sha rabin kofi sau biyu a rana zuwa kwana 5. Na takwas, maganin ciwon ido. A ɗiga ruwan ɗanyen zogale sau ɗaya a rana zuwa kwana 3. Na tara, maganin ciwon kunne. A rinƙa ɗiga ruwan ganyen zogale sau biyu a rana zuwa kwanaki 3. Na 10, maganin ƙara ruwan nono. Macen da ke shayarwa ta dafa furen zogale, ta tace ta zuba zuma, ta sha kofi ɗaya sau biyu a rana, wato safe da yamma kenan, har tsawon kwana 7, za a samu waraka insha Allahu. Wannan kenan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawo muku a yau. A cikin shiri na gaba za mu ɗora insha Allahu. Za mu kawo muku ragowar wasu guda 10. Allah ya sa mu dace, amin. A yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.